Wata rawa idan kai aka baka kuɗi, wata kuma kai duka zaka ci. Dambarwar sarauta a Kano ya haska wa maƙiyan Arewa hanya. An gano lagon 'yan Kano. To Boda na Bakin Tulu yana kallon ku, kuma shi ba wani sarki ne ya dame shi ba, amma rigima ta tashi a Kano. Yawwa, hakan zai masa amfani tunda ba wasu ƙuri'u zai samu a Kano ba. Yadda ya tura abokinsa ya je ya mulki Rivers, haka zai ƙara ɗauko wani abokin nasa ya turo ya zo ya mulki Kano, kuma wallahi duk sai kun ɗanɗana kuɗa. Saboda ku yi tunani, me ya fi muku amfani? Wane ne a gidan rumfa ko kuma tsaron rayuka ku da yaushe za ku samu na abinci? Saboda haka ga kira na gare masu goyon bayan sarakunan nan guda biyu: kar ku tsani juna kuma kar ku yi faɗa da juna. Ku haɗu, ku gaisa, ku sha ruwa tare, ku yi bikin sallah tare, ku zama aminai, ku mai da komai ba komai ba. Boda na Bakin Tulu da amininsa mai saye mutane da daloli za su iya biyan 'yan daba kuɗi su zo Kano su tayar muku da tarzoma. Kar ku biye musu. Duk wanda ya nemi tada rigima, ku miƙa shi ga hukuma, duk da cewa za su sa sake shi. Kar ku ba su dama su saka muku dokar ta ɓaci. Wannan shine sabon makamin su, kuma yana da kaifi sosai. Gashi ya tasiri a Rivers. Kar ku bari yayi tasiri a nan. 'Yan majalisun mu sun fi kowa tsanar talaka. Naira miliyan 10 10 kawai za a ba su su jefa ƙuri'a su amince a ƙaƙabawa Kano dokar ta ɓaci. Amma babu wani abu, Kanawa ma amince da sarakuna guda biyu mana, ko kuma su sarakunan duk su haƙura a mai da gidan rumfa gidan tarihi. Ai ba addini.